أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Litinin, 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau mana 23 ga watan biyu, miladiya ta aiwa Annabi Isa dan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci, a wannan makaranta mai albarka, jiya mun shiga suratul Saba'i, mun karanta ayoyi guda biyu. Insha Allah za mu tashi aya na uku. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya saba ga karantarwar manzon Allah, muna roƙo kar Allah ba mu ikon faɗin sa. Idan mun faɗa bisa kuskure, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ya fi mana. Na'am. Wa qala allazina kafaru.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة، قل بلى وربي لتأتينكم، عالم الغيب، لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض، ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين، ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات، أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز عليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qala allazina kafaru, kafirai suna cewa la ta'tina sa'a, alƙiyama ba zai zo ba. Qul, Allah ya ce manzo Allah ka ce musu bala, magana da suke faɗi ba haka ba ne. Wa rabbi, na rantse da mahalicci na, la ta'tiyannakum, alƙiyaman dai zo. Alimul gaibi, Allah shine masanin gaibi. Allah subhanahu wataala ce la ya'zubu anhu mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Babu abin da yake fakuwa ya ɓuya ma Allah zarra ne a cikin sammai ko a cikin ƙasai, wala asgaru min zalika wala akbar, ko abin da yafi zarra ƙanƙanta ko abin da yafi zarra girma ba zai ɓuya ma Allah ba, illa fi kitabin mubin, face yana nan a littafin na mabayyana, shine Lauhul Mahfuz. A wani ayan Allah ce wa ma tasqutu min warqatin, babu wani ganyen da ya faɗi, illa ya alamuha, face Allah ya san wannan ganyen. Wala habbatin, haka babu wani ƙwaya, fi zulmatil ardi, a cikin duhun ƙasa, wala raɗabin wala yabis, ɗanye ne ko bushashe, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafin Allah mabayyani, shine Lauhul Mahfuz. Dukkan abin da zai faru a duniya gaba ɗaya kafin a halicci duniya da shekara 50,000 Allah ya rubuta shi, Allah ya sa an rubuta shi gaba ɗaya, da iya rayuwar da kowa zai yi, da ajalin shi, da abin da zai aikata, da komai da komai. Sai sa kafin mutum ya rasu, malamai suka ce a ranar da ya rasu, a lokacin da ya rasu, mala'ikan da aka wakilta domin lura da ruwan shan shi ya zo ya ce, "Wance, yau kin gama shan ruwa ba, kin gama gaba ɗaya." Sai sa kin je asibiti ma da ki ga wata ko wani an sa masa drip bai tafiya, kwata kwata bai tafiya.
Saboda me yasa ba ya tafiya? Saboda ya gama shanye ruwansa gaba ɗaya. Wani abincinsa ya gama cinyewa. Wani abincinsa ya gama cinyewa. Ya gama cinye abincinsa, mala'ikan da aka wakilta iya abincinsa zai zo ya ce, yau fa ka gama cin abincin, shikenan. Kuma daga wannan lokacin kuma in mara imani ne ya shiga damuwa, in mai imani ne kuma mala'ikun da suka zo karɓansa za su rinƙa lallashinsa, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah subhanahu wata'ala a wani ayan Allah subhanahu wata'ala ce wa yastanbi'unaka a haqquhu, suna tambaye ka wai alƙiyaman nan gaskiya ne? Kulka ce musu i wa rabbi, haka ne, alƙiyama gaskiya ne, na rantse da Allah, innahu lal haqqu, gaskiya ne, wa ma antum bi mu'jizina. Ku sani ba za ku iya gudu game da alƙiyama ba, ba za ku iya kubucewa ba, babu wani gurin da za ku gudu. A cikin suratu Yunus, a cikin suratu Allah subhanahu wata'ala ya ce a wurin wa qala alladhina za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu. Kafirai suna riyawan cewa idan an mutu ba za a tashi ba. Kul, ka ce musu bala, magana da suke faɗi ba haka ba ne, wa rabbi, na rantse da Allah, la tub'asunna, za a tada ku, summa la tunabba'unna bima amiltum. Sannan duk wanda ya aikata wani idan da arewa baki, idan hannun da ya taba zai yi magana, idan hannun da ya ɗauka zai yi magana. Allah subhanahu wataala ya ce wa zalika ala Allah yasir. Aikata haka a gurin Allah abu ne mai sauƙi. Malamai suka ce wayannan ayoyin su guda uku ne, babu hudunsu, babu na hudunsu a cikin Alkur'ani. Na farko, wa yastanbi'unaka ahaqquhu qul i wa rabbi innahu la haqqu wa ma antum bimu'jizin. Sai na biyun shi shine wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Sai na ukun sa kuma za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu qul bala wa rabbi la tub'asunna summa la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Na muje.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Na'am.
أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah subhanahu wata'ala ce liyajziyal ladina amanu, don Allah ya sakanta mu wa'inda suka yi imani, su ne muminai musulmai, sun yi imani da Allah subhanahu wata'ala a matsayin Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce su, ba su haɗa shi da kowa ba, ba su yi abubuwan da ya saba makarantar musulunci ba. Allah subhanahu wata'ala ce da ya sakamta musu. Liyajziyal ladina amanu, Allah ne sakamta wa masu imani wa amilus salihati, sannan sun yi aiki na ƙwarai. Allah ce ula'ika lahum maghfiratun, lalle suna da wani gafara daga gurin Allah. Duk laifin da suka yi na kuskure, Allah subhanahu wataala zai gafarta musu. Allah subhanahu wataala ya ce
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
Allah subhanahu wataala ya ce bayan da ya sakamta musu mu wanda suka yi imani suka aiki na gari, Allah ce lahum maghfiratun, suna da gafara, wa rizqun karim, sannan suna da wani arziki na karamci, shine abincin gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'inda suka shiga aljanna, 'yan aljanna sun shiga aljanna, abincin da za a fara, liyafan da za a fara musu shine da a ba su hantan kifi na aljanna, da a yi musu fefesu ɗin hantan kifin aljanna. Arzikin da za a fara musu na karamci kenan ba su shiga aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina sa'u fi ayatina, Amma wanda suka ringa izgili game da ayoyinmu bayan ba su aikata ba, suna izgili. Ko a wannan zamanin ana samun haka. Eh, daga ba ki aikata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma kina izgili mu wanda suka tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu wataala ya ce mu'ajizina ba za su fi ƙarfin mu ba, ba za su kubuce mu azaban mu ba. Allah subhanahu wataala ce ulaika lahum azabun min rijsin alim. Lalle suna da azaba matsananciyan gaske. Wai kamar yadda muka sani, manzo Allah tsaya mishi Allah tabbata gare shi a garin Makka. Manzo Allah idan ya zo yana tafiya a garin Makka, sai su Abu Jahl da manzo sabo sai rasa cewa sabi ne sabon addini. Wai ya zo da addini da sabo ne. Manzo Allah bai dai damu ba. Akwai lokacin da manzo Allah yana sallah, Abu Jahl ya ce sai ya taka kan manzon Allah. Allah kuma ya ce in ya taka kanka, ai manzo Allah ya ce in ya taka kaina, to ko da ga mala'iku su zo su kama sun yi sama da shi. Ƙarshe da ya zo ɗin ƙarshe ya gagara. Ya ce ba manzon Allah yana gadara da mala'iku wani da zo kaza, shi ma yana da jama'a. Allah ya ce ya kira jama'ansa su zo, mu kuma za mu kira zabaniyawa. Allah ce fale da unadiya, ya kira 'yan kulob ɗinsa su zo, sanada uzzabaniya, mu kuma za mu kira zabaniyawa, mala'iku da suke tsaron wuta, su ake suke na wuta, eh, su da suke azabtar da yan wuta. Ai ko a duniya akwai set ɗin da akwai wayanda kawai lura da set ɗin ne a cikin jami'an tsaro, ba wanda ya sai fita. Akwai wanda kuma azaba ne, su aikin su azaba ne kawai sai na yi mutane. Allah shi kare mu. Duk wayannan ayoyi yana karantar da mu me? Yana karantar da mu mu ji tsoron Allah, mu bi Allah. Mu ji tsoron Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga lokacin da ba mu ji tsoron Allah ba, ba mu bi Allah ba, mutuwa ya zo ya samu a wannan yanayin, to da mu nadaman da ba zai mana amfani ba. Su ma kafirai za su buƙaci a dawo da su duniya. Allah ce kalla huwa qailuha. Magana da suke faɗi ba haka ba ne, magana ne mai magana yayi magana, ba biyan buƙata. Na muje.
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
Allah subhanahu wataala ce wa yaral ladina utul ilma, lalle wa'inda muka ba su ilimi, ilimin allazi unzila ilayka min rabbika huwa al. Lalle wa'inda muka ba su ilimin abinda muka saukar maka na Alkur'ani sun san duk maganganun da ke cikin Alkur'ani gaskiya ne, ba wani kwana-kwana, sun sani. Wanda ba su yi imani ba su ne suna ganin ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ce wa yahdi ila siratil azizil hamid, sannan suna shiryar da mutane zuwa ga hanyar Allah wanda lallai hanyar nan duk wanda ya kai ya cancanci ya gode ma Allah subhanahu wataala. Yanzu mu duba mu ga inda za ki ɗauki madubi ko ki duba fuskar ki, ki ga lallai Allah subhanahu wataala miki ni'ima. Bayan ni'iman halitta ga ni'iman musulunci. Je ki duba fuskar wanda ba musulma ba, za ki ga ba wani haske. Sai sa manzon Allah tsaya miki Allah tabbata gare shi a wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi burin da in ga ƴan uwana. Sai sahabbai suka ce mu ba ƴan uwanka ba ne. Ce ku sahabbai na ne, ƴan uwana su ne wanda za su zo bayan ku. Sai suka ce to ya Rasulullahi, ya kai ka gane su? Sai ya ce dan gane su daga alamomin alolansu ko alamomin sallansu. Dukkan wa'innan alamomi da muke yin alwala da su, da mu ga da su yi mai da su yi haske ranar alkiyama. Allah subhanahu wataala ce na'am.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزك إنكم لفي خلق جديد.
Allah subhanahu wataala ce wa qala alladhina kafaru, kafirai suna cewa Hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum, shin ba za mu gwada muku wani mutumin da zai ba ku labarin wa iza muzziktum, in an binne ku a kabari, namun ku ya budiddige, ƙasusuwan ya lalace, innakum lafi khalqin jadid, yana ce da a sake muku wani sabon halitta. Kun ga suna yi da manzo Allah kenan kuma na izgili. Su suna ganin idan an mutu ba maganan tashi, idan an mutu ba maganan tashi. Duk wanda bai yarda idan in an mutu da tashi ba, kafiri ne. Za'amal lazina kafaru, Allah ce kafirai suna rewan Allah yub'asu, ba za a tashi ba. Allah ce qul bala wa rabbi, ka ce musu na rantse da Allah la tubu a sunna, wallahi da a tare su, summa la tunabba'unna bima amiltum, sannan da su ba da labarin abin da suka aikata. Allah ce da ba su labarin abin da suka aikata, wa zalika ala Allah yasir, aikata ka gurin Allah abu ne mai sauƙi. Lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo karɓar rayuwanki, mala'ikan da aka wakilta ya rinka rubuta duk ayyukanki, to wannan takardan da ya naɗe, in ya naɗe shi, to yanzu bayan ya riga da ya naɗe wannan takarda, sai ya miƙa wa mala'ikan mutuwa. Shikenan, ke kin gama rayuwanki gaba ɗaya, kin gama gaba ɗaya. Wannan takardar ne ranar tashin alkiyama da a ba mu kowa na shekaranta. Kuma ran nan ba ƙarya, Allah ce la zulmal yau, babu zalunci. Allah ba zai rage wa mutum aikinsa na lada ba, ba zai ƙara masa na abin da mutum ya gani shine da ya girba. Manzo Allah ce ran tashi alkiyama akwai wanda da gwada aikinsa 50-50 ne, aikin ladansa daidai da aikin laifin shi, daidai da aikin laifin shi. Sai Allah subhanahu wataala ce masa ka je filin alkiyama, ka je ka nemo ko da ai lada ɗaya ne kai ka aljanna. Sai ya zo ya samu wani, shi kuma aikin sa lada ne guda ɗaya, bayi da wani aiki na gari sai guda ɗaya. Sai ce wani da Allah ce maka ka ɗan bani naka mallaka aikin ladan nan guda ɗayan je aljanna. Sai ce gashi. Sai je a sa masa a mizani, sai je aljanna. Sai Allah ya ce mu wanda ya bashin, kai ma zo ka je aljanna. Sai manzo Allah tsaya mace Allah tabbata gare shi kanta wannan aya, wal akhillau yawma izni lil adu ila al muttaqin. Awaye ko abokanayen juna ranar tashin alkiyama da zama makiyan juna, sai dai wanda suka yi ƙawancen su ko soyayyen su don Allah. Duk abin da zaki yi, yi shi don Allah a tsarin addinin musulunci. Allah subhanahu wataala ce na aftara ala Allah.
أفترى على الله كذبا أم به جنة؟
Na'am.
بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Allah subhanahu wataala ce aftara ala Allah al-kadhiba, ya girgiri ƙarya ne, ya ce idan an mutu za a tashi, an bihi jinna. Allah subhanahu wataala ya ce in azaba da ɓata wanda ɓata manisanci. Allah subhanahu wataala ce balal lazina la yu'minuna bil akhirah, maganganun da wanda ba su imani da ran lahira ba suke bari ƙarya ne, ranar alkiyama kuma fil azabi, suna cikin azaba, waddalalil ba'id, suna cikin kuma ɓata manisanci. Malam Ibnu Kasir ce haza ikhbarun min Allah, wannan labari ne daga gurin Allah, an istibadil kafara al mulhidina qiyamis sa'a, yanda mulhidai, kafirai mulhidai suke jayayya game da sa'an alkiyama, wasu iza'ihim bir rasul, yanda suke izgilewa manzo Allah fi ibari bizalik, fi ibarihi bizalika, saboda ya ba su labarin akan haka, har suke cewa ba za mu gwada muku wanda zai ba ku labarin cewa idan aka bududdige A ƙasa bayan an bizne mutum za a sake masa sabon halitta. Manzo Allah tsaya min ce Allah tabbata gare shi ya faɗa cikin hadisi ingantacce, mutum zai lalace gaba ɗaya a kabari. In ya lalace gaba ɗaya a kabari, to ƙashin bayansa ita ne wanda ba za ta lalace ba, da a ɗora sabon halittarsa a kai. Wayanda ƙasa baya cin naman su, su ne annabawa. Amma duk matsayin mutum a duniya, akwai lokacin da za a wayi gari babu namansa ko ɗaya. Sai dai kuma wani zai jima naman na cikinsa, wani kuma ba zai jima ba. Ai ko da a ce wannan ne kawai, a ce zaman kabari ne kawai, ai ya isa mu ji tsoron Allah. Yanzu mu duba mu ga zafin da ake yin nan fa. Mu duba mu ga wannan masallacin ba akwai wunduna da yawa. Ga ƙofofi an buɗe. Amma akwai wanda bata isa ce awa 2 a nan ba. Awa 2 ba za ta iya yi ba. Akwai wanda bai isa ya awa 1 a nan gurin ba. Saboda jikinsa ba zai iya ɗaukan yanayin zafin gurin ba. To da shi ɗin, da wanda jikinsa zai iya ɗaukan yanayin gurin da komai, duka ba idan an mutu ina ne za a sa mutum? A kabari. Kabarin nan kuma da a tona ne, da a tona, da a tona, da a tona, a zo a sa mutum a cikin kabarin nan ba. A kawo katakaiya ko itatuwa ko azara a jera a kansa, a nemo ciyawa a sa a rufe mishi. A rufe kabarin a kan shi. Akwai wani gawan da ya ban tausayi. Dab da Ramadanan nan wani mutum ya rasu. Matashi ne. An ji an yi kuskuren auna shi yadda za a yi masa kabari, sai aka zo kabarin ya kasa mushi. An zo an sa shi ƙarshe, an sa shi sai aka sake fitowa da shi. Aka sake, bayan an riga da an yi abu nasa, aka sake fitar da shi. Bayan an fitar da shi kuma aka sake tonon kabari ɗin. Bayan an toni kabari ɗin, aka sake mai da shi. Mu duba mu ga kowa buƙatarsa menene? A yi ƙoƙari a binne shi a tafi. Ba ma da so a tsaya a makabartan ba. Kuma duk soyayyanki na mijinki in dai ya mutu, ba za ki yarda a binne ku tare ba. Duk soyayyanku da shi. To ashe mun fahimci haka, kowa fa ta kansa yake in dai wajen ibada ne. Sai Allah subhanahu wataala ce ku yi aiki. Allah zai ga aikin ku. Sannan manzon Allah sassan lokacin da yake raye, manzon Allah ma zai ga aikin ku. Sannan za a mai da ku wajen masanin gaibi. Shine Allah subhanahu wataala. Mutane nawa, ko da misali a anguwan nan ne, mutane nawa a shekarun baya suka rasu, ko a watannin baya mutane suka rasu, yau babu su, ko su nasu ya ƙare. Kenan sai sa manzo Allah ce iza mata ibn adam, in ɗan adam ya rasu, in ka ba amalu, aikinsa gaba ɗaya ya tsaya. Ya tsaya. Illa min thalasin, sai dai wasu ayyuka guda uku. Na farko akwai sadaqatin jariya, sadaka mai gudana, sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Kin gina masallaci ne? Kin tona bohol ne? Kin gina makaranta ne? Kin yi don Allah? To duk lokacin da aka yi aikin lada, ki samu kwatankwacin wannan lada ɗin. Ba tare da an rage miki komai ba. Ba tare da an rage ma shi wancan ɗin da ya yi a abin da kika assasa ɗin. Abin da kika assasa ɗin, an rage masa komai na ladan shi ba. Mu iya bakin ƙoƙari mu rinka aikin alkhairi. Kun ga dai ga yanda rayuwa yake. Ga yanda rayuwa yake. Mu ƙasar nan ba irin gawan da ba mu gani ba. Mun ga gawan sarki ko? Mun ga gawan shugaban ƙasa. Na farin hula, mun ga na soja. Ba irin gawan da ba mu gani ba. Kai, akwai ɗan siyasan ma da an yi zaɓe ranar Asabar, yana jiran sakamakon ranar Lahadi ya mutu. Ranar Asabar ɗin da dare ya mutu. Yanzu bai aikata aiki mai kyau, me kuke tunani? Shi fa rayuwar lahira na ba ƙarya ba ne. Eh, shi fa alƙiyama na ba ƙarya ba ne ba, gaskiya ne. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen bin Allah. Yanzu mu duba kamar kwana-kwanan da muka shiga Ramadana ba. Yanzu ranar Juma'a mun kai nawa?
In Juma'a ya zo mun kai 10 ko? To ana kai wannan 10 kuma ana shiga 10 ta biyu kuma da kamar tura Ramadana ake yi. Kamar tura Ramadana ake yi. Ana gama 10 na biyu kuma shikenan. Kowa shi damuwarsa ba ma azumin ba ne, ɗaukin sallah ya zo. Ko? Eh. Kuma ba mamaki za a iya samu, ba mamaki za a iya samu a nan ɗin akwai wanda ba za ta ga sallan ba. Ba mamaki wata ba za ta ga magoben sallan ba. Kuma duk wani ƙoƙarinta, duk wani ko ma menene ta yi, Allah subhanahu wataala bai kaddara ta wuce wannan ranar ba, kuma da aka karɓi rayuwarta ko magana ya ƙare. Allah shi kare mu. Na'am.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نكسف بهم الأرض أو تسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Allah subhanahu wataala ce afalam yarau ila ma baina aydihim, shin ba za su tsaya su yi dubi su ga abin da yake gaban su wani duniya? Ga duniya na tana shimfiɗe. Ba za su tsaya su duba su ga abin da ke duniya ba. Wa ke saukar da ruwa, wa ke tsirar da tsirrai? Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma khalfahum, abin da yake bayan su, su duba su gani man in sun duba gaba suka duba ba minas sama'i wal ard, in sun daga kansu sama za su ga sama, ko in sun suko da kansu ka duba ƙasa za su ga ƙasa. To su yi tunani mana, saman nan da me aka tokare ta? Ba ko wani filolin da aka tokare ta wanda muke gani. Wa ya halicci saman? Allah. To tunda Allah shi ya halicci saman kuma ga saman take, ba shi Allah shi kaɗai ya cancanci abota mushi. In kin shiga tsanani, Allah za ki roƙa. In kina cikin jin daɗi kina son ki roƙi ƙari, Allah za ki roƙa. Allah shi ne ake roƙo. Kuma Allah ba a tirsasa mu Allah. Ba a tirsasa mu Allah. Ce don malam wani Allah ya ba da kaza, a ki roƙi Allah kai tsaye da sunayensa tsarkaka da siffofinsa maɗaukaka, kamar yadda manzo Allah tsaye mun ci Allah tabbata gare shi yana roƙo Allah ce Allahumma inni as'aluka bi kulli nismin huwa laka, ya Allah ina roƙonka da dukkan sunan da naka ne, au anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar a cikin littafinka, au allimtahu ahadan min khalqika, ko ka karantar da wani daga cikin halittanka, ko ka sanar da wani daga cikin halittanka, aw ista'tharta bihi fi ilmi ghaibi indaka, ko kake banta ilimin gaibin da ke gurinka. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna shanin da kasiba bihum al-ard, in mun ga dama da mu halaka su kamar yadda aka halaka Karuna a ƙasa, an shafe shi ne da ƙasa. Allah ce in mun ga dama su ma kafiran Maka da mu shafe su. Allah subhanahu wata'ala ce aw nuskir alaihim kisafan minas sama'i, ko mu yi musu abin da muka yi mutanen Annabi Shu'aibu, muka yanko wani ɓangaren azaba, muka yanko wani ɓangaren azaba, muka yanko wani ɓangaren azaba, muka saukar musu da shi. Har ma suna cewa wannan girgije da za a shayar da mu ruwa, ashe wuta ne. Sai Allah da iko, sai Allah ya aiko zafi, suka ji zafi da yawa, sai suka ga kaman girgije, suna cewa haza aridun mumdirna go, wannan girgijen da a shayar da mu ruwa ne. Allah ce bal masta'jaltum bi, abinda kuke neman gaggawansa ya zo ne, ya zo shine azaba. Sun ce ma annabin da aka tura musu ya zo da azaba in gaskiya ke yi. Eh, maimakon su ce in gaskiya ne Allah ya shirye su, sun ce in gaskiya ne Allah ya saukar musu da azaba. Sai Allah ya saukar musu da azaba. Allah ce in ya ga dama zai wa kafiran Makka haka.
Allah ce inna fi zalika la ayatan. Akwai abin lura ga al'ummomin da aka halakar da su. Sun saba wa annabawansu. Ga Annabi Lut, mutanen sun saba mushi. Ya yi musu wa'azi su bar luwaɗi, sun ki su bari. Bayan sun yi luwaɗin kuma su rinka tsare hanya suna ƙwace wa mutane kuɗi. Kafin su yi luwaɗin kuma suna zamar da wandunansu domin waɗanda za su yi luwaɗin da su su yi luwaɗi da su. Allah subhanahu wataala ya halakar da su gaba ɗaya, ba labarin sai ya karanta labarin a cikin Alkur'ani. Bi ma'ana babu su, sai dai a karanta labarin a cikin Alkur'ani. Akwai al'ummomin da an halakar da su, an musu kaza, an musu kaza. Allah subhanahu wataala ya ce li kulli abdin munib. Lallai akwai abin lura ga dukkan bawa mai son koma zuwa ga Allah, mai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Akwai abin lura. Annabawan da suka gabata sun yi wa'azi wa mutanensu, mutanen sun yi, Allah ya halakar da mutanen gaba ɗaya. To mu akwai abin lura, idan wa'incan manzannin ba su kai manzanmu ba, to mu yau sabon Allah nawa ne muke aikata? A kasuwancinmu, a kusan dukkan al'amurorinmu yanzu, misali inda mutum kawai da ya shiga kasuwar shanu a ranar kasuwa ko kasuwan dabbobi, sai ga kala-kalan cutarwa da yawa. Akwai al'umman da su toye mudu ne aka halakar da su. Akwai al'umman da toye mudu ne aka halakar da su. Abin da mutum zai auna ba shi da a bashi ba, da a rage mushi. Su kuma da ji auda su yi zalunci. Ki je Alhamis ki ga irin awun da mata suke yi. Ke kiyaye tsammanin duniya ma za a tabbata. Hannu na awu, hijabi na awu. Bayan wannan kuma a sake kamfata kuma a ce gyara. Akwai al'umman da wannan fa aka halakar da su. Da sallan wannan ne aka halakar da su. Mu mun aikata abin da mutanen annabawan da aka halakar da su ninkin ba ninki akan nasu. Kasuwan dabbobi mu, dabba ba ta da lafiya, ba ta da ƙoshin lafiya, akwai ƙwayoyin magani da za a bata, sai kai tunanin cewa lafiyanta ne ƙalau. Sai ka saya kwana ɗaya, kwana biyu, sai ka ga majina ya dame ta, ta faɗi kwashar, babu lafiya. Duk irin wa'innan zalunce-zaluncen fa, wanda suke aikata su suna ganin kamar za su dawwama ne a duniya. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Dukkan bawa mai son koma zuwa ga Allah, za ga yana iya bakin ƙoƙari wajen aiki na gari. Na'am.
ولقد آتينا داود منا فضلا.
Na'am.
يا جبال أوبي معه والطير. وألنا له الحديد.
Allah subhanahu wataala ya ce walaqad atayna Dawuda minna fadla. Haƙiƙa mun ba mu Annabi Dawud falala an ga ilimi. A duniya gaba ɗaya ba matsayin da Allah zai ba mutum ya zama babban matsayi na irin manzanci da annabci. Bayan wannan kuma sai ilimi, ilimin na addini. Allah subhanahu wataala ce wa man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke nufin sa da alkhairi, sai Allah ya fahimtar da shi addini. Kar ki damu kuɗi, Allah yana ba wa kafiri, Allah yana ba wa musulmi. Wannan abun banza ne. Eh, abun banza ne wannan. Akwai wani babban mai arziki a ƙasar nan, yana da jirage da yawa. Ranar da ya yi birthday ɗinsa na cewa shekararsa 50, ya gama duk abin da ya gama. Sai cewa abokanansa shi yana jin bacci, ya shiga cikin ɗakinsa. Sai washe gari aka karya ƙofa, aka ɗauko shi ya mutu. Duk abin da ya tara nan fa ba nashi ba ne. Inda yanzu mutum zai tara dukiya haramun ne, a matsayinsa na musulmi ya tara dukiyar ta ɓangaren haramun ne, sai ya mutu ya bari, yanzu fa 'ya'yansa ba za ci halas ne. Eh, shi ne za a tambaye shi yadda ya tara dukiya. Kuma akwai hisabi a kansa da yawa. Yaya ka samu, yaya ka kashe, kowa sai ya bayani a gaban Allah.
Manzo Allah ya ce kafan bawa bare gushe a gaban Allah ba sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. An umrihi, rayuwansa, fima afnaita, yayi ya ƙara da rayuwansa. Kin ƙara da rayuwanki, abin da bai dace ba ne ya rage miki. Sannan za a tambaye shi ya yi iliminsa, abin da ya sani me yayi da shi, ya yi aiki. Sannan yadda ya samu dukiyarsa da yadda ya kashe. Allah subhanahu wataala sai ya tambayi kowa. Amma babban falala bayan annabci da manzanci sai ilimi. Sai sa manzo Allah ce al ulama warasatul anbiya'i, malamai su ne magada annabawa. Magada yanzu duk matsalar da muke ciki a Najeriya nan, inda malaman musulunci za su zauna su tattauna, za su warware matsalan gaba ɗaya. Eh, saboda su ne suka san duniya, su suka san lahira. Duk wani mai ilimi, in ba ilimin addini yake da shi ba, to a bayan mai ilimin addini yake. Ko kun taɓa ganin an ce wata ba ta da lafiya, aljanu sun shiga jikinta, an je wajen malamin asibiti a ce kai mana magani? Sai dai haukan shaye-shaye shi ne wanda akwai likitocinsa a asibiti ko? Amma haukan aljani, aljani ya shiga jikin mutum, ko aljani ya ajiye a jikin mutum, ba mai warware wannan matsalar sai malamin addinin musulunci. Sai ya bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah ya karantar. Sai sa wata rana manzon Allah ya ce ma Allah shaɗi mu malamin addinin musulunci akwai wani matsayin da yake da shi wanda ba wannan mai matsayin a duniya sai wanda ya karanta addini. Yanzu mu duba mu ga ba malamin musulunci ba ne. Ya wani bayani lokacin COVID-19, ko lokacin COVID-19 ne ko wani lokaci ne na manta. Ya ce duk mutumin da ba son ya samu Ebola ne ko menene, da daddare bai jika gishiri. Ko ba ka ba ne? Ba malamin musulunci ba ne ba, malamin kafirci ne ba. Amma ka kai masa biyayya, kowa ya jika gishiri, da wanda ya mutu da wanda ya jikkata a jikin shi. Wane ne ya yi magana? Malamin musulunci. Ashe mai ilimi yana da wani matsayin da ba wanda yake da irin wannan matsayin sai shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah subhanahu wata'ala ya ce, walaqad atayna Dawuda minna fadla. Hakika mun ba mu annabi Dawud falala, shine annabci da manzanci da ilimi. Sai Allah ya ce ya jibal awwibi ma'ahu wadai, ya ku duwatsun duniya ku ringa yin tasbihi da annabi Dawud, sannan tsuntsaye ma su yi tasbihi da annabi Dawud. Allah subhanahu wataala ce wa alanna lahul hadid, sannan kuma mun sawwake masa sarrafa ƙarabu, zai iya yin komai da ƙarfi. Na'am.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد.
Na'am.
واعملوا صالحا.
Na'am.
إني بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wataala ce an imar sabigatin wa qaddir fi sar. Allah subhanahu wataala ya ce ka rinka ƙera riguna da sulkuna na yaƙi. Allah subhanahu wataala ce wa amalu salihan, sannan ku aikata aiki na gari, aiki na ƙwarai wanda Allah subhanahu wataala yake so. Allah subhanahu wataala ce inni bima ta'maluna basir, lallai game da abin da kuke aikatawa ni masani ne, ina kani. Na'am.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأرسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منه من أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Allah subhanahu wataala ce wali Sulaiman riha guduwa shahrun wa Rawaha shahrun. Sannan ga Annabi Sulaiman alaihi salam mun hore masa iska.
Yana tafiya da iskan a yini ɗaya yana tafiyan wata guda. A da babu jirgin sama ko? Amma mu a yanzu ba, al'umman manzon Allah a cikin awa 5, a cikin awa 5 za mu iya tafiyan shekara. A cikin awa 5 za mu iya tafiyan shekara. Yanzu mutum ya tashi a jirgi daga nan zuwa Saudiya zai awa 4 da wani abu, kusan awa 5. To shi Annabi Suleiman a zamaninsu babu irin wa'annan abubuwa na ci gaba ɗin. Dawakai ne, tafiyan da mutum zai yi na wata, to Annabi Suleiman Allah zai ɗauke shi a iska ko ya tafiyan wata guda. Ya dawo da safe, da yamma ma haka. Da safen ya tafi zai tafiyan wata guda, da yamman da ya dawo tafiyan wata guda, tafiyan wata 2 kenan a rana ɗaya. Kun ga wannan a gurin su a da ba ƙaramin ci gaba ba ne. Saboda babu jiragen sama. Yanzu kafiran Makka abin da suke shan mamaki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiya, ya yi Isra'i da Mi'iraji da daddare ya dawo a cikin daren, abin yana ba su mamaki. Yanzu da suna raye fa, da suka ga abubuwa da aka yi na ci gaban da a awa 5 ba a wuni ba mutum zai yi tafiyan shekara. Don kakanninmu na da suna bayanin cewa sun je aikin hajji na ƙafa. Wasu kusan shekara guda za su yi suna tafiya na ƙafa. To amma yanzu ga ci gaban da muka samu na tafiya Makka ɗin a cikin awa 5, inda suna raye aka faɗa musu, wasu daga cikinsu za su ko ba su yi musu ba za su sha mamaki. Sai sa akwai sarkin Zaria, wani ɗaya daga cikin sarakuna na Zaria, Bature ya zo same shi. Bayan sun gama tattaunawa da Bature, sai ya ce masa, da mu kawo muku ci gaba. Sai ce, kamar wani ci gaba? Sai ce, ci gaban da da mu kawo muku, mutum kana Zaria, Kaduna, ba tare da ka gan shi ba. Bayan Bature ya tafi, sai yana faɗa ma dogaransa, ya ce, ku ji mun mai jan kunnen nan ya yi ƙarya. Ƙarya. Wai ina nan gurin zan yi magana da mutumin da ke Kaduna. Lokacin ba landline ma kenan. Telephone na landline. Aka zo aka samu telephone na landline ko? Akwai lokacin da mutum zai buga waya, anguwa gabaki ɗaya babu wani waje da za a je a buga waya. Sai an je ɗan cikin ɗan wani akwati haka. An je an shiga, an sa kwabo. An sa kwabo ko silai. Idan ka sa kwabo ɗin ko silai ɗin, ya kai wayanka, in kuɗinka ya expire ya ƙare, shi kenan sai ka fita. Ko duk akwai irin wannan. Duk wannan ya wuce, sai aka zo kuma waya handset wannan ko? Kuma ya fi sauƙi. Ya fi sauƙi, naira 100 ke kawai. Sai ya miki magana da ‘yar uwanki da ke Mada Station. Ko ba haka ba ne? Ba tare da sai kin je ba. A shekarun baya, idan fa an ga wata, dawakai ake ɗaga mutane su hau dawakai a guje su je suna faɗa garuruwa garuruwa. Yanzu ba kawai da ki kira a waya ne, ko da kira kira ce miki an ga wata. Duk kuma ci gaban da zai zo kuma gaba ya fi wannan. Ya ci gaban da zai zo gaba ya fi wannan. Da a shekaru 25 baya, wayan da ake amfani su ai Motorola ne, irin wayoyi manya ɗin nan. Amma yanzu ba an samu ci gaban, akwai wayan da ma da numfashinka da pin ɗinsa. Ba ma da ma printing abin nan, wannan abin nan yatsanka ba. Akwai ci gaba da yawa. Wannan duk me yake gwada mana? Wannan ci gaban da ya zo mana, Allah ne ya kawo mana. Yanzu abin da yake kanmu shine mu kaɗaita Allah subhanahu wataala bauta, kamar yadda Allah subhanahu wataala da ya ba mu Annabi Dawud falala ya ce me? Wa amalu salihan, ku yi aiki na gari. Allah subhanahu wataala ya ce wa asalna lahu ainal qidr, sannan mun hore masa Ruwan brass yadda zai ringa ƙera abubuwa da shi. Allah ce wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi. Aljanu kuma suna aiki tare da shi a gaban shi. Sai sa malaman tarihi suka ce Annabi Sulaiman shi ya gina masallacin Baitul Maqdis. Allah ce bi izinin rabbi, da izinin Allah. Aljanu suna aiki tare da Annabi Sulaiman, suna nan suna gaban su suna aiki. Allah subhanahu wataala ce wa man yazigh minhu an amrina, duk wanda ya karkata daga barin umurnin mu ciwon na aljanu din, Allah ce nuzuku min azabi sa'ir, da mu dandana masa azaban wutan sa'ir. Ana muje.
يعملون له ما يشاء من محارب وتماثيل وجفان كالجواب وقدر الراسيات.
Wa gudurur rasiyat.
وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Allah subhanahu wataala ce ya amaluna lahu, suna aiki tare da Annabi Sulaiman, ma ya sha'u, duk abin da Annabi Sulaiman yake so. In Annabi Sulaiman ya so a gina masa gidan sama ne, aljanu za su yi. Kawai shi dai zauna ne ya ce musu ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Allah subhanahu wataala ya ce min mahariban, na masallatayya, gina masallatayya, wata mathila, da mutum mutumi. Allah ce wajifan, da kuma akwasai, a masa akwashi go. Allah ce kajjawa, kamar wasu manyan tekuna ne, akwashin da za a iya tara mutane 1000 su ci abinci a ciki, kamar faranti, a ce farantin da mutane 1000 za su ci abinci, kusa ba ƙaramin faranti ba ne. Allah subhanahu wataala ya ce wata masila wajifani kajjawab, sannan akwai wa gudurin rasiya, sannan akwai wasu manya-manyan tukwane da ake dafa abincin, su kafafu ne, ba ɗaga sa wannan gurin. Irin manya-manyan tukwanen nan, ba irin tukwanen mu manya a ce lamba 30 ko lamba 40 ba, a wannan da ki iya ɗaukan ki ce kamar lamba 10,000, wanda da a dafa abinci kamar mutane 5,000 cikin lokaci guda. Annabi Sulaiman duk ya sa aljanu sun yi. Allah subhanahu wataala ce i'malu ala Dawud, ya ku iyalan gidan Annabi Dawud, ku yi aiki. I'malu ala Dawud shukura, ku yi aiki ya ku iyalan Annabi Dawud, sannan ku gode ma ni'iman da Allah subhanahu wataala ya muku. Ashukur yana da bambanci da alhamdu. Ashukur shine godiya na gaɓoɓi, alhamdu kuma godiya na fatan baki. In alheri ya sa mutum da ya ce alhamdulillah ko, in kuma Allah ya karɓi ran babanki aka ce ya haƙuri, ya ki ce me? Alhamdulillah. Bai ki taɓa jin wata ta ce ashukuru lillahi ba ko? Saboda ashukur yana haɗe da menene? Godiya na gaɓoɓi. Sai sa hadisin Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah har ƙawansa na kumbura. Sai Aisha ta ce kai da aka gafarta maka laifuffukan ka wanda in kayi a baya in da kai a gaba. Sai ce mai afala akuna abdan shukura, yanzu ba dan zama bawa mai gode ma Allah ba. Ashe ashukuru ya ƙunshi godiya na gaɓoɓi. Allah subhanahu wataala, Malami Ibn Kasir ya ce lamma zakara ta'ala ma an ama bihi ala Daud, bayan Allah subhanahu wataala ya ambaci abin da ya malima ma Annabi Daud, adaba bi zikri ma ata ibnahu Sulaiman, sai ya biyo da ambatan abin da ya ba ma ɗansa Sulaiman min tashirin riha lahu, wajen an ware masa iska, tahmilu bisatahu guduwan shari wa rawa shar, tana ɗaukar tare da shimfiɗin shi, tafiyan wata guda dawon wata guda. Qala Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce kana yagdu ala bisatihi min Damascus, yana ya kasance yana sammako akan shimfiɗarsa daga Damascus, fa yanzu bi istihar ya tagadda, sai ya tafi wani gari mai tsayin nisa, sai ya yi kalaci a gurin. Waya sabu raya min Izdakhir, sai kuma ya sake dawowa da yammaci daga Izdihar, sai ya zo ya tsakaninsa da Damascus Tafiyan wata guda ne cikakke. Kuma duk wannan Allah ya hore ma Annabi Sulaimana abubuwa na abin mamaki a zamanin su. Ke ma yau Allah subhanahu wataala ya miki wani falala, ya hore miki wani abu da ni'ima, to abin da ake so shine ki gode ma Allah subhanahu wataala. Gode ma Allah kuma ba tare da aikata sabo ba, a'a, tare da inda Allah subhanahu wataala ya karanta. Na.
فلما قضينا عليه الموت ما ظلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساعته.
Na'am.
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah subhanahu wataala ce falamma qadaina alaihi al-mauta, lokacin da muka kaddara mu Annabi Sulaiman rasuwa, lokacinsa ya ƙare, aran lokacin da Allah ya bashi na duniya ya ƙare. Kowane mutum akwai lokacin da zai bar duniya, inna ajalallahi la'at. Ƙarshen mutum kowa da ya zo, ba ma mutum ba, kowa da kowa ƙarshen zai zo. To shi ma Annabi Sulaiman, lokacin da Allah subhanahu wataala ya hukunta masa mutuwa, ma dallahum ala mauti, aljanu suna ta kan aiki, ba wanda ya gwada musu cewa Annabi Suleiman ya rasu, saboda ya jingina ne da sandan shi, ana ta kan aiki, ashe ya rasu, ko sani ba. Aljanu suna ta kan aiki, suna ta kan aiki. Allah subhanahu wataala ce ma dallahum ala mauti illa dabbatul ard, babu wani ta gwada musu cewa Annabi Suleiman ya rasu sai dabban wanda take tafiya bayan ƙasa, ita ce gara, sai ta ci sandan Annabi Suleiman, sai Annabi Suleiman ya faɗi. Suka iya gane cewa Annabi Suleiman ya rasu, amma suna ta kan aikin da ya sa su, Annabi Suleiman kuma ya zira musu ido. Allah subhanahu wata'ala ya ce falamma khara tabayyana jin, lokacin da Annabi Suleiman ya faɗi bayan gara ta riga da ta ci sandansa, Allah subhanahu wata'ala ya ce sai ya bayyana cewa aljannu allau kanu ya alamuna al-ghaiba, inda sun san abin da ya buya, ma labisu fil azabul muhim, da ba za su tabbata a cikin wannan tsananin wahala na aikin nan ba, ko saboda wanda ya sa su aikin to ya mutu. Ashe yana gwada mana mai aljanu ba san gaibi ba. Eh, kar ki ce kin je wajen wani malami ya baki labarin abin da kika aikata a gida kuma ba ki tunanin ya san gaibi. A'a, shaidanin da kuke tare da shi ne ya zo ya bashi labari. Kamar yadda ake samun bokaye da su iya maka abubuwa na su dabari, da su yi miki abubuwa na su dabari da yawa. Masu iya zana miki a gida ku kin ci kaza, kafin ki fito ma kin ci kaza, kin sha kaza. Wannan ba san gaibi ba, a aljanu ne suke ba su labari. Na.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية.
Na'am.
جنتان عن يمين وشمال.
Na'am.
كلوا من رزق ربكم واشكروا له.
Na'am.
بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل الحرم وبدل سيل العرم وبدلناهم بجنتهم جنتين ذواتا أكل.
Sailal arimi. Bi jannatayhim.
بجنتيهم جنتين ذواتا أكل خمط وأسل وشيء من سدر قليل.
Zalika.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Allah subhanahu wataala ce laqad kana lis-saba'i fi maskanihim aya. Ga mutanen garin Saba'i a gidajensu akwai abin da mai imani ne lura. Allah ya ce jannata ne an yaminin wa shimal. Suna da manyan gonannaki ta ɓangaren dama da hagu. Allah ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Allah mahaliccinku. Washkuru la, sannan ku kaɗaita shi da bauta. Tayyibatu. Gari ne mai daɗin zama. Gari ne mai daɗin zama, ba yaƙi, ba kidnapping, ba komai, abinci yana nan a wadace.
Kamar yadda muke zaune a arewacin Najeriya shekarun baya ko? Amma yanzu ba mun shiga uku ko? Kun san Bahaushe in ya ga mutum ya shiga cikin wahala zai ce ya shiga uku, ba zai ce ya shiga ɗaya, ya shiga biyu tukunna ya shiga uku ba. A ya shiga uku to ya shiga tsananin wahala kenan. A shekarun baya arewacin Najeriya ɓarawon ma ya saci kayan rasa yadda zai je ya sayar. Da wayan mu akwai mutumin da mun sani ɓarawo ne ya saci mashin ɗin shi. Ɓarawon nan ya rasa yadda zai je da mashin ɗin nan ya je sai da ita. Ƙarshe da ya rinka yawo da mashin ɗin nan, ya wuni yana yawo da mashin ɗin nan, da dare sai ya je jefar da ita a daji. Lokacin akwai zaman lafiya. A da muna jin labarin kidnapping ne a wasu guraren ƙasashen Inyamurai ko? Wajen ƙasashen kudanci ɗin nan muna jin ki da shiga gidan mutum an gwada masa bindiga an ce ya kawo kuɗi, ya ce ba kuɗi, an ce mu je. Amma yanzu a nan fa ya zama da majiki. Kidnapping ɗin ya zama ba baƙon abu ba. To kamar yadda muke cikin ni'ima ɗin nan, su ma wannan garin Saba'i haka Allah ya kaddara musu ni'ima ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya ce baldatun ɗayyibatun, gari mai daɗin zama. Da a shekarun baya kowa yana son ya zo arewacin Najeriya, ba yaƙe-yaƙe, ba komai. Amma yanzu ba ana cikin matsala. Allah ce wa rabbul gafur, wa rabbul gafur, sannan mahalicci kuma mai gafara. Gari mai daɗin zama, Allah mai gafara. In sun yi laifi suka roƙi Allah ya gafarta musu, Allah zai gafarta musu. Allah ce fa'aradu, sai suka kau da kai. Allah ce fa'aradu, sai suka kau da kai, suka yi min umarnin Allah. Allah ce fa arsalna alaihim sailal arimi, sai muka buɗe musu kogin arimi. Eh, ruwa ya zo ya malala gonakin su gaba da ya ɓaɓata abubuwa, duk mai amfani ya lalata. Me yasa? Sun kau da kai daga bin Allah. Mu ma me yasa muka shiga cikin tsananin wahala? Mun kau da kai daga bin Allah ko? Wasu na ganin kamar abin mamaki. Na ce wallahi in ba mu koma ga Allah ba, a dab da Buhari yana da ya sauka ne ko yana shirin tenuwarsa na biyu, ne ce in ba a mai da hankali ba sai an sayi shinkafa 1000. Ya ce haba malam, 1000. Yanzu na ga shinkafa ya kai 1000. Me yasa irin wannan jarabawa ke zuwa mana? Me yasa wannan jarabawa ke zuwa mana? Saboda muna ganin cewa ba Allah ba ne zai gyara, wani ne. Kuma har yanzu ba mu san lokacin da za mu fita cikin wahalan ba. Ba mu san lokacin da za mu fita cikin wahalan ba. Saboda da a shekarun baya muna cewa Buhari ne, da Allah Buhari ne ya sauka a samu canji, a samu kaza, a samu jagaba. Jagaba ya zo, ya sake ja kuma gaba. Eh, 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 eh. Mace Allah ya kawo jagaba, Allah ya kawo ne ja gaba, to ya ja. Ko ba gaba ne? Ya ja, ya ja. Saboda mu tunaninmu ba mu koma zuwa ga Allah ba, amma mu yadda Allah ne mai yi. Duk wani wahala da ake ciki ba wanda ya sai fitar da mu wahalar sai Allah. Wannan alfaharin muka yi a bakin mu, Allah ya jarabce mu da Buhari. Muka ce ba wanda ya gyara Najeriya sai Buhari. Ko ba ka ba ne? Ko ba faɗa ba? An ce Najeriya sai mai gaskiya. Ko ba wanda ya gyara Najeriya sai Buhari. Mun manta da Allah. Wannan ai mun kau da kai ne ko? Shikenan mu ma sai Allah ya kawo mana damuwa. Kamar yadda su Allah ya sake kogi ne ya zo ya malaye gonan, mu kuma gonakin mun sai Allah ya kawo kidnappers da bandits suna nan suna zaune a gonan. Baka isa ka zo ka je gona ba sai kun yi ciniki. Nawa da ka bayar? Da a bani miliyan kaza, nawa za a bayar? Za a bani miliyan kaza. Sai an daidaita an yi komai tukuna ka zo ka girbe gonanka. In ka girbe din kuma, in sun zo sun ɗauki ƴarka ko ɗanka, sai an yi ciniki. A je a kai musu kuɗin kuma. Wallahi akwai bawan Allah da aka sace shi, aka bani waya mu yi magana da kidnapper ɗin da suka sace shi. Da na gwada musu shi wannan bawan Allah ba kun same shi ne a kanya ba wani mai kuɗin kaza. Don Allah ku yi haƙuri, wallahi zagin Allah ma yi.
Wallahi zagin Allah yayi. To sai na zama mai zan ce mushi. Zagin Allah ma yayi. Zagi da rashin kirki. To wa'innan matsalolin gashi ya zo mana, me ya kawo maka shiga cikin wannan matsalolin? Wallahi mun kawo da kai daga bin Allah, daga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ce sai muka tura musu kwaje arabi wa baddalnahum bi jannatayhim, sai muka canza musu wa'innan gonannakin su guda biyu nan da wasu gonannaki kuma zawata ukuli hamdin, wanda a kayan cikin wannan gonannaki din akwai abu mai tsami tsami, wa atharin, akwai kaman goriba, wa shay'in min sidrin qalil, da wani abu kuma kaman magariya amma dan kaɗan. Me ko gonan da ake samun shinkafa, wanda ake samun masara, an koma gonan goruba ne da kuma magariya. Kun ga an shiga cikin wahala kenan ko? An shiga cikin wahala, an shiga cikin wahala. A ce da safe goruba ne yake ki ɗiba ki ci, ai an shiga cikin damuwa. To da suka kau da kai suka bar bin Allah, sai Allah ya canza musu da wahala. Allah subhanahu wataala ya ce zalika jazainahu, wannan shine sakamakon su bima kafaru, saboda kafircin da suka yi, saboda kafircin da suka yi a ƙasar nawa ne? Wani shegantaka ne ba mu yi ba a arewacin Najeriya? Wani shegantaka ne ba mu yi ba? Yan dirama suna a diramomin saban Allah, wanda bai dirama shi ma saban Allah. Abubuwan da da ba a yi yanzu ana yin su. Ba abin mamaki, abin da dai baki abin mamaki shine mu duba mu gaba daga mutum da namiji ya sa abin wuya amma da hoton wani malami. A shekaru tana tafi babu irin wannan. Kuma dai dan ɗariƙan da yake bin ɗariƙan su bai da ba za ga yana wannan ba, a ba za ga yana wannan ba. Eh, ko kuma kaga matan wani babban malami na ɗariƙa a shekaru 40 baya ta sa hijabi kuma ta sa carbi akan hijabi. Wai ta sayyada. Ina ka taɓa gani? In ba a kwanan nan, a kwanan nan ka wannan. Ke mai tsoron Allah ne, to kar ki gwada wa mutane, Allah ya san ke mai tsoron shi ne. An waye gari ba a ƙasar nan ba, idan mutum ya zo faɗuwa dai kira sunan wani malami ne. Kamar yadda a shekarun baya in mata ta shiga wani damuwa, ko tana naƙuda ne, ko ta shiga mota ne gatsira ta ce, "Shehu zo da kanka." A shekarun baya fa, arewacin Najeriya nan fa, a shekaru 40 baya fa, mu ma mun sani mutum ba zai je aikin hajji ba sai ya je Sokoto ya ziyarci kabarin Ɗan Fodiyo. Kuma ziyarar kabarin Ɗan Fodiyon nan ba zai riƙe wani abinci ne ko wani hatsi ko wani madara ko wani man shanu, ya ce ya kai ma Ɗan Fodiyo, ya je ya tsuguna a cikin kabarin Ɗan Fodiyo, ce, "Shehu bani da ban samu aihuwa ba, shehu ka bani aihuwa." Wai ke ba da aihuwa? Allah. Mu dawo jihar Maiduguri. A Maiduguri wani irin saɓon Allah ne ba a yi ba? Da ba duk a Najeriya bayan da kai Maiduguri zaman lafiya. Duk Najeriya in dai zaman lafiya kake nema, Maiduguri. Ana ta kan saɓon Allah, ana ta kan saɓon Allah, Allah ya zira ido yana kallon su ko za su tuba. Da suka ki tuba, da Allah subhanahu wataala ya kawo masifa, ga shi har yanzu masifan yana nan. Lokacin da mutum yake cikin ni'ima, kar ya butulce ma Allah. Kar ya butulce ma Allah. Maiduguri ne. In kina so a kashe miki wancan, zaki je Maiduguri. In kina so a yi asiri ma wani, ki je Maiduguri. Akwai malamin da ake ce masa ma malam mai gobe da nisa. Eh. Shi kasan kabari ne ya kawo. Sai ya sa wasu ƙwaya a cikin wannan ƙasa ɗin, yana wuridinsa, yana wuridinsa, yana wuridinsa. Idan suka fito da ganye kan kunne biyu, kawai shikenan sai ya yanke. To mutumin da aka yi masa wai zai mutu. Da muna yara, idan muka zo cikin joni muka ga ana sadakan jan gyaɗa, to an yi ma wani kurciya dai bargari. Eh. Dama idan an gama haɗa tsafin shikenan, to sai ya ce a yi sadaka da jan gyaɗa.
Ko kuma a je a binne kyanwa baka, ko a je a binne faran kyanwa mai jikin ta fari da baki. Ko kwana-kwanan nan ruwan da aka yi na, akwai malami daga cikin malamai Maiduguri ya ce wallahi wannan ruwan alkhairi ne. Saboda wannan ruwan ya shiga makabarta, akwai wanda ya fi shekara 30 da haukacewa, amma ran ne ya warke da makabartan ya je fitar da asirin da aka masa a cikin makabarta. Ku duba muga irin wannan kafirci. Ko wata 2 bai ba a wannan makabartan mun kai gawa misalin ƙarfe 8, ko wata 2 bai ba wannan makabartan mu nan. An fito da kabarin, wanda ya tona kabarin kafin ya je ya ɗebo ruwa a kwaɓa ƙasar da za a rufe kabarin da shi. Wallahi wani ko yana laɓe ne ya zo ya tona kabarin da ke kusa da guri ya sa manja da agushi. Wallahi muka zo muka cire manja da agushi. Eh, ba mamaki an yi makarin mota, duk agucin da zai sai ya lalace. Ba mamaki an yi makarin mota, duk manja da ta saya sai ya lalace. Muka ce a cire, muka buɗe kabarin, muka cire, muka yi wurgi da shi. Yaushe Allah ba zai jarabce mu ba? Yanzu ba mamaki ba ma wani aka yi, aka ce a zo a binne a kabari, to wani ta hauka ne, in ba haukacewa ne zai yi, to yanzu ba a san ranar warkewar shi ba, saboda an binne a kabari ne. Wane je tona kabari ya cire asirin? To duk irin wannan sabon Allah din an yi shi a lokacin da sai sa bala'i ya durmi mai mu gaba ɗaya. Akwai wani bawan Allah ba an yi masa asiri na kofan gidan shi. An nemi kan kada, sai aka sa asirin a cikin bakin gadon, sai aka sanya a kofan gidansa. Mutum ya kawo ce ne kawai yana miƙawa gida, tun da ya fita ba ya ce mu kowa komai, tafiya yake kawai, tafiya kawai yake, sai dai in bacci ya same shi ya faɗi kawai ya kwanta ya bacci, za washe gari ya ci gaba da tafiya, sai da aka zo aka cire asirin ya warke. Yaushe Allah ba zai jarabce mu ba? Allah subhanahu wata'ala ya ce wa hal nujazi illa al-kafur. Ai ba abin da mu sakamta musu da shi sai sakamakon abin da suka aikata kafirci, shine wuta. Allah shi kare mu. Insha Allah anan dan sai abin da na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure da gano kuskuren na buƙatar gyara, inda kuma mu gano kuskuren ba, Allah subhanahu wata'ala kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi yafe mana. In akwai tambaya sai mu amsa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, mutum idan ya yi sallar shafa'i da wuturi, zai iya tashi da daddare wani?
Na'am. Eh, zai tashi da daddare wani nafila, amma ba zai sake wutiri ba. Kuma manzo Allah ce la wutirani fi lailatin wahid. Ba a yin bayan wutiri a dare biyu. Zaki tashi ki rinka yin raka'a biyu kina sallama, raka'a biyu kina sallama. Wannan shi ne. Wa alaikum assalam. Na. Sai tashi ya isha ne. Sai tashi ya isha ne. Wancan ladan shafa'insa da wutirinsa zai samu. Ya manta ne bai isha ba, sai ya tashi ya isha. In kuma yana cikin sallar ne ma tana bai isha ba, sai ya yanke sallar ya isha. Min isha ya farilla ne, shafa'i da wutiri kuma suna cin mustahabi ko sunna mai ƙarfi. Wa alaikum assalam.
Malam, idan haka suna yi masa sadakar.
Sadakar nafiloli? To ya ke ba da sadakar nafiloli? Eh?
Ba ana faɗi ba ko da.
A wa ina nafiloli nan ba su tabbata karantarwar manzon Allah ba. A ce yau Ramadana akwai sallah nafila raka'a kaza, akwai nafila, ba su tabbata karantarwar manzon Allah ba. Abin da ya tabbata karantarwar manzon Allah, bayan kin koma gida ki sallah nafila, abin da ya sauwaka miki. Abin da ya sauwaka miki, ki daga hannu ki roƙi Allah, musamman lokacin da kin gama suhur. A lokacin ana karɓan addu'a. In kin gama suhur a lokacin ana karɓan addu'a. Har zuwa lokacin da alfijir na gaskiya zai bayyana. A lokacin ki ta istighfari, ki ta istighfari. In kin daga hannun ki yana sama, ki sami minti 10 kina koka ma Allah damuwarki.
Allah zai biya miki. Yawa, amma wancan da ake ce yau idan an yi sallan yau akwai nafila raka'a kaza, za a karanta Fatiha kaza, za a karanta kaza, ba su tabbata a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya tabbata a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine in kin koma gida ki rinka nafilfili sallan dare, ki rungumi Alqur'ani, ki rungumi istighfari, duk bukatun ki Allah zai biya miki, musamman a cikin wannan wata ɗin. Akwai wata bayar Allah ma da ta ce a sa ta cikin addu'a. Allah muna roƙon yan uwa sa cikin addu'a. Akwai wata bayar Allah ma wanda ƴarta bata da lafiya. Kamar yadda kwanaki mun yi bayani sati ɗaya da ya gabata cewa ƴarta bata da lafiya, an je asibiti, gashi za ta ji kamar naƙuda. Amma idan an je asibiti kuma za a ce ai ba naƙuda ba ne, ba komai. Kun ga dai tana cikin tsananin wahala kenan ko? Kamar yadda muka yi bayani, a sa cikin addu'a. Allah subhanahu wataala ya sauke ta lafiya. Tsananin da take ciki Allah subhanahu wataala ya kawo mata sauƙi. Sannan ko mu sani in wata ta nemi addu'a muka sa ta a ciki, to mu ma fa Allah subhanahu wataala zai karɓi addu'ar mu, domin ka'idar karɓar addu'a shine in kina so a karɓi addu'ar ki, du'aul muslim li akhihi muslim bi zaharil ghaibi. Addu'an musulmi ya ma dan uwansa musulmi a bayan idanun shi. To ke ma idan kika zo addu'an ki sai Allah subhanahu wataala ya karɓa. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na? Eh, zai iya ɗauka. Eh, amma dai an fi son dai a yi alolan kafin a ɗauka. Na'am. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بكيد فكده يا رب العالمين. يا جبار يا قاهر يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.